So assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Dubun gaisuwa da fatan alkhairi zuwa gare ku masu kallon mu a daidai wannan lokaci. So 'yan uwa, barkanmu da dawowa a cikin wannan sabon bidiyo namu na yau. A yau bidiyon mu ga biskan hoton da za mu yi aiki nan. Za mu nuna muku yadda muka haɗa hoto wannan da kuke gani. Ok, insha Allah ku biyo mu har zuwa ƙarshen bidiyo, za ku ga da yadda aka ɗauki hotunan da yadda kuma za a ɗora su su kasance hakan da kuke gani insha Allah. Na farko abin da za mu yi shine, kuna gani yadda aka ɗauki hoton, kun gani? Yanzu nan kun ga yadda aka ɗauki wannan hoto na farko. Kawai na abin da muke so na wurin shine jikin namu kawai. Kuna gani? Sannan muka ɗauki ƙafa ta dama. Sannan muka ɗauki ƙafa ta hauni daban. Sannan kuma muka ɗauki hannu wannan shi ma daban. Ok? Hallau kuma sai muka ɗauki hannu shi kuma na dama kenan, hannu wanda zai na riƙon bindiga kuwa. Ok? Kenan bayan kun yi hotuna hakan ga, kenan shine kuma za ku yanke su kamar hakan ga. Na san da yawa daga cikin ku masu kallon mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka sun ga yadda muke yankan hotuna. Ok, insha Allah kun ga yanzu wannan hoton ga yana yanke shi, ga ƙafa ta dama, ga ƙafa ta hauni, sannan kuma ga hannu wannan na dama wanda zai riƙon bindiga, sannan kuma ga hannu wannan wanda zai riƙe kan mashin. Ok? Sannan shi wannan shine background ɗin wanda mun kai amfani da shi. Sannan ga mashin ɗin. Ok? Ok, yanzu kawai mu tafi biskan application kawai mu fara aiki. Insha Allah. Yanzu kawai mu game da ku cikin PicsArt domin mu fara koyar da gyaran hoton kuwa. Ok, insha Allah. Ok, yanzu ga mu a cikin PicsArt mun ɗauko background namu. Yanzu kenan menene za mu yi? Tunda can kun ga yadda aka ɗauki hotuna kuma da yadda kuma aka yanke su. Yanzu nan kenan kawai yadda za a haura su ne za mu nuna muku. Ok, insha Allah yanzu abin da za mu yi shine za mu je mu nemi wannan inda an kasa draw wannan. Ok, sai mu shiga nan. Yanzu bayan mun shigo a nan wannan gurin, za mu buɗe wannan. Ok, sai mu buɗe empty layer wannan. Ok, sai mu je mu ɗauko hoto na farko wanda za mu na amfani da shi. Ok, yanzu za mu ɗauko mashin. Ok. Ok, yanzu bayan mun ɗauko mashin, hallau yanzu sai mu buɗe empty layer. Ok, sannan sai mu je mu ɗauko kuma hoton namu. Ok, yanzu na farkon za mu ɗauko wannan. Ok, sai muna daidaita shi bakin inda muke so ne. Misali muna son shi a nan, sai muna barin shi a nan. Ok, hallau kuma sai mu buɗe empty layer, sai mu je mu ɗauko wani hoton. Ok, yanzu na farkon za mu ɗauko wannan na hannun namu, shi ma hallau za mu na daidaita shi yadda muke son shi. Ok, shi ma sai mu ajiye shi a nan, sai mu buɗe empty layer. Hallau sai mu je kuma mu ɗauko hoton guda kuwa. Ok, yanzu sai muna ɗauko wannan hoton na hannu wannan, shi ma hallau sai muna kashi nan. Ok, yanzu shi za mu bar shi a nan daga baya kenan. Ok, hallau sai mu buɗe empty layer, sai mu je mu ɗauko. No, yanzu sorry, bari mu daidaita wannan takwana sai mu ci gaba. Ok, yanzu wannan jikin namu shine wannan. Za mu danna wannan wuri sai mu taɓa biskan transform, sai muna jawo shi ƙasa daidai, sai muna rage mai girma. Ok, daidai wannan wurin kenan. Sorry, bari mu ƙara mai girma kaɗan. Ok, Shi nan. Sannan shi kuma wannan hannun na dama shi ma sai mu je mu daidaita shi daidai yadda muke son shi. Ok, sai mu ajiye shi. Yanzu nan menene za mu yi? Yanzu wannan jikin namu sai mu danna abun shafewa ga nan, sai mu je mu saita shi yadda muke so ne. Ok, yanzu sai muna yi zoom, sai mu shafe daidai nan inda ba mu so, bari muna gyara shi. Ok, yanzu sai muna shafe daidai wannan gurin na baya. Ok, sannan kuma sai mu shafe wannan hoton. Ok, yanzu bayan mun yi hakan ga hallau yanzu wannan, sorry, mu taɓa wannan hannu wanda zai riƙe mashin, shi ma hallau sai muna shafe shi ta yadda zai hawa daidai saman wancan ya. Ok. Kenan za mu bi shi a hankali ta yadda za mu saita shi hau daidai yadda muke buƙatar shi. Ok. Ok, yanzu za mu ɗan daidaita shi ta yadda jikin zai zama guda kuwa. Ok. Yanzu hallau sai mu taɓa wannan hannun shi ma na dama, shi ma hallau sai mu je shi ma sai mu daidaita shi ta yadda zai zama daidai da jikinmu kuwa. Ok. So shi ya kamata mu ɗan gyara shi. Ok. Yanzu sai muna zoom in shi, sai mu je danna wannan abun shafewa. Ok. Sai muna saita shi daidai yadda zai hawa sama ne kuwa. Ok. Ok, kamar haka kenan. Yanzu wannan hannun shi za mu je mu fiddo kabul ta mashin. Nasan masu hawan moto daga cikin sun san dai kabul ko in ce embrayage. Ok. Ok, yanzu mun fiddo embrayage kenan. Yanzu menene ya mana saura? Kun san farkon mun buɗe empty layer wanda bai da komi. Yanzu sai mu tai mu ɗauko ƙafafuwan. Yanzu na farko za mu ɗauko ƙafa wannan ta dama. Ok, za mu kata nan sai muna rage mata girma. Ok, yanzu za mu danna down, sannan sai mu jawo ta ƙasa ga jikinmu duk gaba ɗaya. Ok, yanzu sai mu danna transform, sai mu je sai mu daidaita ta inda muke buƙatar ta. Misali kamar nan kenan. Ok, yanzu kuma sai mu je mu buɗe empty layer, sai mu je mu ɗauko ƙafa ita kuma ta hauni kenan ko in ce ta dama. Ok, ita ma sai na rage mata girma. Na kawo ta daidai nan, sai na danna down. Ita ma hallau sai na jawo ta ƙasa ga jikina wannan. Sannan sai na danna transform, sai na zo ita ma sai na saita ta yadda nake son ta kuwa. Ok, sai na danna wannan. Yanzu kun ga nan ga ta yi saura kaɗan, sai na danna abin shafewa wannan. Sai na zo na ɗan shafe wannan da ya fito waje. Ok, yanzu kun ga nan ina goye da sak ne.
Ita ma hallau yanzu sai na je na buɗe empty layer. Ok. Yanzu sai na je na ɗauko abubuwa na saka in. Amma kai idan ba ka da saka ba dole sai ka yi shi ba. Ok. Ga nan guda wannan. Ok. Danna don sai na jawo ita ma ƙasa ga jikina. Ok. Yanzu sai kuma na je kuma na ɗauko gudar. Ok. Ga nan. Shi ma sai na kashi daidai nan na ajiye shi. Ok. Yanzu kun ga hoton ya kammalu, mene ne saura yanzu? Yanzu kawai bindiga ce zai saura. Ok. Yanzu kawai sai mu danna done. Danna wannan gurin. Kenan yanzu idan ya kama nan kawai yanzu bindiga ce za mu haura. Ok. Na san kun san inda za ku samu bindiga da kuma kartushi. Biskan Google za ku je ku yi research in gun da bullet. Yanzu ga ta. Ok. Yanzu za mu juya ta ta kalli dama. Sai muna rage mata girma. Ok. Muka da cikin hannun yanzu za mu rage mata haske ta yadda za mu gani da kyau. Ok. Ok, yanzu sai mu danna wannan abin shafewa. Idan ya kama nan za mu na shafe ta ta yadda za ta shiga cikin hannunmu kuwa. Ok. Sai mu maida haskenta, yanzu sai mu je mu ɗauko bullet ɗin. Ok, shi ma sai mu kashi daidai wannan gurin. Alamu kenan na halba shi kenan ko. Ok. Yanzu kun kawo hoton ya kammalu. Yanzu kawai sai na je na ɗauko logo na wanda nake amfani da shi. Wato tambari na kenan. Sai na ajiye shi inda nake buƙatar shi. Nan na ajiye shi nan. Ok. Kawai sai in danna done. Yanzu kawai sai na yi enregistrer hoto na. Ok. Yanzu kun ga hoton ya kammalu. Ok. Na gode. So idan kai farkon shigowa cikin wannan tashar ne, ka samu ka danna mana subscribe. Sannan sai ka danna alamar ƙararrawa ta yadda da zarar mun saka sabon bidiyo za ka same shi. Ok, mun gode.